Ƙungiyar Kiristocin Najeriya (CAN) sun faɗa wa Tinubu abin da suke buƙata a mulkinsa. Sun faɗa masa manufofinsu da kuma buƙatun da suke so ya biya musu a mulkinsa. Ku biyo mu don jin abin da CAN ɗin suke buƙata a mulkin Tinubun. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta CAN ta aika wani saƙo na musamman zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Shugaban CAN ya fitar da jawabi inda ya nemi shugaban ƙasar ya kasance mai gaskiya da adalci. Daniel Oko yana so gwamnatin Tinubu ta gyara kurakuran da ya ce shugabanni sun riƙa yi a baya. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da adalci wajen naɗa muƙamai. Jaridar Tribune ta rahoto cewa ƙungiyar ta CAN tana so mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi da kowa idan zai naɗa hafsin sojojin Najeriya. Sanarwar ta fito ne a wani jawabi da ya fito daga ofishin shugaban ƙungiyar CAN ta ƙasa, Archbishop Daniel Oko, a yammacin ranar Talata. Daniel Oko ya ce yana da muhimmanci a samu wakilcin ƙwararrun da suka san aiki daga kowace ƙabila da addini idan an tashi yin rabon kujeru. Jaridar Vanguard ta ce Oko yana zargin cewa a baya an yi rashin adalci wajen rabon muƙamai. Yana mai fatan wannan karan abubuwa su canza salo. Ƙungiyar CAN ta fahimci muhimmancin waɗannan muƙamai wajen tabbatar da tsaro da kwanciyar hankalin 'yan ƙasa. Saboda haka muna ba shugaban ƙasa shawara tun wuri ya ɗauki matakin tabbatar da adalci wajen naɗa muƙaman. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.